Ina son yi bayani kaɗan game da akwai amini na danwana.
Na'am.
Malam Isaac Kindo.
Na'am.
Burkina Faso.
Na'am, na'am, na'am.
Malam Umar, cikakken mutum ne wannan bawa Allah.
Allahu akbar.
Shekara 7 muka yi da shi.
Wai.
A sanawiya ina tare da shi a class. Amma shekara 4 ɗakin mu ɗaya, jami'a wa mu ɗaki guda. Ba wanda yake tare ni da shi, ɗakin mu ɗaya.
Allah sarki.
Na san shi mutum ne Muhammad Isaac da ake ce an kama shi Burkina Faso. Mutum ne mai mutunci.
Allah sarki.
Mutum ne mai ilimi. Malam Isaac an gyara ba bai zo ɗaya ba zai zo biyu.
Na'am.
Kuma ga hali na gari, ga komai na da'awa, ga akhlaq mai kyau.
Na'am.
Kuma da ya tafi garin nasa can, a duk shigwannin da suka wuce, ba wanda ya masa tawaye. Ba musulmi ba ne fa, amma ya ba su haɗin kai.
Na'am.
Aka ci nasara, zaman lafiya kasan. Har kasan ma shi ma ya zama wani da yake sauraban da wanda suke musulunta. Ba za ka taba ji mala yana da wani ƙungiya ko yana da wani abu da ya dogara zai cuce wani. Ya taimaka kasan da akhlakinsa da iliminsa da wani, kuma iliminsa ƙwaya ɗaya ne, shi na kare ta Allah da bauta.
Allah sarki. Allahu akbar.
Da waye kan musulmi. To muna kira wannan saƙon, muna kira shugaban Niger,
General Abdurrahman Shani.
General Abdurrahman. General, kaga da samanin da muke yi, kasan uku na ko za ku yanta mana mu fita cikin bala'i na Turawa. Niger, Burkina Faso, Mali.
Mali.
Muna ganin tsayewa za ku yi ku yanta mu da bala'in Turawa. To amma kai dai shugaban Niger akwai alama haka. Tun da ya zo ƙoƙari ke mutanensa wanda zai zage shi ko wanda zai lance shi baya waiwaya, baya kama mutane kawai kulle kulle. Soja ne. Da wanda ya tari ma zai iya kama shi.
Tabbas.
To amma yana gina al'ummansa su ci waye shi, su so shi. Ko mu Najeriya ina faɗa abin da ya dame shi ne, abubuwan da yake samu Najeriya faɗa.
Ƙwarai, tabbas.
Mutum ne. To, i ƙoƙari sanar da shugaban Burkina Faso ba abokin gabansa ba ne musulmi da wanda suke taimake shi.
Na'am.
Diktatori na kama mutane da abin da bai kaddara duk abin da ake fada. Kindo ya yi, ya fada doka Kindo ya saba. Mutum da an kai shekara nawa, fiye da shekara 30 kuna tare da shi, shi ya zo ya saba abun da ba daidai ba. Da wannan diktatorin za a yi a kama malamai, a nuna duniya, su nuna fareti, a ce za a kawo su doki bulo, dukan da bam sani ba, lalakar su yi shi. Muna so i gaya masa, in dai na so zaman lafiya, i kokoi da shi. Yanzu Turawa za su ci riba akan waɗannan abubuwa. Cewa ga ku kuna ta cewa a zaman lafiya kun kawo diktatori, kuna kuma haka ne, kowa yana kallon ku. Me na kama irin Kindo abin da ya yi, ku tattauna da shi mana. Tun da bashi da tarihi na tawaye da ku, bashi da wani abu ne za a yi.
Tawaye, ƙwarai.
Me na wulaƙanta shi da kiransa da almajiran da suke so su je su gan shi, ku kama shi, ku ringa nuna duniya kamar sun yi kisan kai a duniyan nan. Don fatawansa ya saba da naku. Kuma ku yi hankali da zance a jini. Lokaci ya wuce sojan Afirka ko arnanci kake yi, kar ka taba jini, a bari jini su yi yadda suka gani ba. Zaman lafiya kenan. Ku gaya masa ya saki Kindo, kuma ya zama da Kindo su tattauna. Kindo da za su taimake su ne na ginin kasa. Ba malamin da dan halal ya karanta Kur'ani, ya san hadisi, sai rushe kasansa. Shi sa ba wanda yake kin Boko Haram kamar Ahlus Sunna.
Gaskiya ne.
Boko Haram ba jini suke yi ba, Boko Haram ba jini suke yi ba, Boko Haram ba mutane ba ne. Makiya Allah ne, hawarijawa ne. Shi sa sun doki hukuncinsu ne wanda suka fara kafirta Sayyidina Ali da Mu'awiya.
Subhanallah. Wai.
Eh, sun ce sun ce, Wanda Allah ya ce na son Ali.
Sahabban manzon Allah da marubutan wahayi ba. Ƙwarai sosai.
Ina so wanda yake son Ali.
Manzo Allah yana son Ali. Ali yana son wanda yake son manzo Allah. Allah yana son manzo Allah, ya manzo Allah yana son Sayyidina Ali.
Amma a haka suka.
Amma haka Hawariya sun ce da Sayyidina Ali bai hukunci ga Allah ba.
Subhanallah.
Hawariya hukuncin su kenan. Cewa Sayyidina Ali bai hukunci ba, man lam yahkum ma anzala Allah fa ulaika hum kafirun. Abinda suka kafa hukunci kenan. Suka kafirta, suka yake shi.
La hawla wala quwwata.
Yanzu Kindo tun da ya zo ba ku taɓa ji ina magana abokan adawansa ne. Ku duba tarihinsa. Wallahi malam cikakken mutum ne. Ku tausaya masa ya yi kuskure, ku tattauna da shi, amma fito da wannan in diktatori sha an kakkama malamai an kai su wajen fagen yaki. Ku sani waɗannan malamai an kashe su fagen yaki ba za ku zama lafiya ba. Dubayan da duniya suka tsine maku. Ba kwa jin yarurruka ne. Tsinuwan da aka ma shugaban wanda da ake gan kimansa. Mutum ne musulmi matashi.
Matashi ƙwarai.
Kuma ana son sa da ya zo da mulki, ana son sa, ana lalai da zo. Amma wannan abin da ya yi da wasu kuma 'yan kwaye-kwaye da suke ce ya yi abin daidai ba sai mulki ba, haka ake mulki ne. Ku duba Niger. Duk wanda ya taɓa Niger yanzu ankuri ya yi, mutane su fahimce shi tuku. Ba wai baya hukunci ba, soja ne. Amma mutane su fahimci me ya zo yi. In mutane suka gane cewa shi mutum ne mai rahama, mutum ne mai tausayi, ya kawo na canji, ba kamar Turawa da suka zo suka sata wurin ba. In sun so shi to hukunci ya kare. Amma dan kadan an saba maka ka fito kamar duniya tashi kirkir kirkir wanda ya tare da fiye shekara abin nan. Muna gaya shugaban Niger ya duba matsayin da Allah ya ba shi, ya gaya masu su waɗannan shugabannin da suka yi, muna tare da ku na 'yan ta Afirka. Amma diktatori da abu da bai kai kawa kama mutane da neman isa da jahilci na irin na da na soja kirkirka kama mutane nuna soja ne shi baya ji magana. An wuce wannan. Ko dai Turawa suna zuwa maku ido. Na biyu shine farko man Allah ku yana kallo, ba wanda zai yi abu Allah ya ƙyale shi.
Allahu akbar.
Kuma ku san waye za ku wulaƙanta. Bayan da za ku wulaƙanta malamai ku zama lafiya. Ba ce malami ya fi ƙarfin doka ba. A tattauna da su, a gan su waye suke da tarihi na taimaka kasa. Duk da giman da kake gana a Najeriya ana zaman lafiya nan, an ba duk malamin da ke magana ba shi yancinsa. Amma da shirci da ake yi, wanda yake kira ana gane shi. Dan maula na gane shi. Dan banza na gane shi. Wanda kuma yake aiki na Allah na gane shi. Malam Bakar Gumi da Sharif Saleh da suna nan har yana nan yana da rai da sauransu malamai da suna nan ɗaliban ilimi da suke waye kan malamai a duniya nan.
Allah ji ƙarai.
Ai shugabanni sun sai su. Ana zaman lafiya. Wata na taba gwamnati amma gwamnati kau da hankalinsa. Ina da mai kama su ya abin da amma shi duniya biyin sannu ake yi. Shugaban Nijar muna kira da babban sauci. Kai ne gwaji a cikin nan Afirka. Kai ƙoƙari ka sanar da 'yan wanku wannan diktatorin da wannan foban da wannan ya abin da ka gani da maka gaya muna sa maku rai za ku yi abin kirki, amma irin wannan ba zai kai kwa da yana jin yare tsinuwan da aka masa a duniya da lanan da aka masa duniya da an ce da yi ma ba zai yi ba. Akwai wasu mutane ba dama ka kama su, ka ƙyale su.
Kawai.
Rabu da su.
Sannan mana irin wannan ko addinance ana auna hasanat ɗin mutum.
Eh, ƙwarai.
Shekara 30 sai aka ce an samu matsala da kai guda ɗaya.
Eh, kuna tare da mutum Guda ɗaya.
To ya kamata sai a ce wani ba da Eh, ba da gangan ba ne wani ko da ya mana kuri to ba da
sojan kenan. soja. Ko me kuma kai ne soja musulmi wanda ka zo Burkina Faso, ka ga yadda ake son sa duniya.
Allahu akbar.
Ina mangana ni ba na duba maganganu shugabannin Afirka haka, amma ba wanda yana magana shi na sauraron shi.
Allah mai iko.
Matashi ne.
Sosai.
Kuma muna son sa, shi ka zo ka ringa wannan haukan na kamar na da me za ka iya yi? Kiyaye malamai.
Na'am.
Malamai suna da dokokinsu, su yi ba su keta doka ba, a yi masu doka. Amma kowa da mahallin da za ka ajiye shi. Kowa da mahallin da ajiye shi. Shi sannan na gida za ka yi mamaki. Sai ka gan yaro ya fito yana ta zagi gwamnati, da gwamnati ba ma san lahace shi ba. Ita hayaniya sa Ihu a banza.
Ihu shi a banza. Na'am.
Gwamnati na so ya kama shi ma a kashe shi ba wanda zai sai.
Ba wanda.
Amma suna juyi baya so zaman lafiya mutane su fahimce su.
Na'am.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Muna roƙonka, bayan roƙo Allah, ka sake dan mu. Ba fitine ne ba ne Kindo, ba fitine ne ba ne. Kindo ba fitine ne ba ne. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabbal alamin.